Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Yammacin Afirka ECOWAS ta sanar da soke shirin tattaunawa da shugabannin sojojin Nijar saboda matsalar da jirgin da aka yi hayarsa domin tafiyar ajiya. Ƙungiyar ta ECOWAS ta ƙaƙabawa Nijar takunkumi mai tsauri tun bayan juyin mulkin da ya hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum a watan Yulin bara. Amma tana ƙoƙarin yin shawarwarin komawa kan furkin watan farar hula. Tun ajiya ne dai Prime Minister da gwamnatin mulkin sojan Nijar ɗin ta naɗa ya soki ƙungiyar ta ECOWAS bayan da ministan harkokin wajen Togo shi kaɗai ya bayyana a Nijar don halartar taron da aka tsara gudanarwa. Sai dai sanarwar da ƙungiyar ta ECOWAS ta fitar na cewa tawagar ta kwashe tsawon yinin jiya a filin jirgin sama da ke Abuja akan hanyar su ta zuwa Yamai kafin suka yi karo da wannan matsala ta jirgi.
Assalamu alaikum, sunana Abdulhadi daga nan Najeriya na ƙara dawowa. Kamar yadda kuka saurari wannan labarin, labari ne da ya fito daga ƙungiyar raya tattalin arzikin Afirka wato ECOWAS, wadda ta faɗi uzurinta na rashin halartar taron da aka yi alkawarin cewar za a zauna a tattauna tsakanin sojojin CNSP waɗanda suke jan ragaman mulkin jamhuriyar Nijar da kuma ita ƙungiyar ta ECOWAS, wacce ta ce ita bata gamsu da sojojin da suke mulki a Nijar ba, inda kuma suka buƙaci da sojojin da su gaggauta miƙa mulki ga farar hula. Har ma suka sanya wa ƙasar ta Nijar takunkumin karya tattalin arzikin ƙasar da ma hana shigarwa da Nijar magunguna da datse wutar lantarkin da Nijar take samu daga Najeriya da kuma riƙe kuɗaɗen al'ummar Nijar a bankunan da suke a cikin ƙasashen ECOWAS. Duk wani kuɗi wanda yake na Nijar ne, wanda kuɗin na gwamnatin Nijar ne, na talakawan Nijar, aka ajiye su a cikin wasu bankuna wanda suke a ƙasashe wanda suke mambobin ƙungiyar ECOWAS. ECOWAS ta ce waɗannan bankuna su riƙe waɗannan kuɗaɗe da kuma kadarori. Kai in ma akwai wani kamfani wanda mallakin Nijar ne a ƙasar waje, to ƙungiyar ECOWAS ta ba da umarnin a haɗa da wannan kamfanunnukan da duk wata kadara ta Nijar a riƙe. To a jiya ne dai aka ajiye alƙawarin cewa za a tattauna domin a ga a ina za a tsaida mafita. A sakar wa al'ummar Nijar waɗannan kuɗaɗe, sojoji su zo su yi ayyukan raya ƙasa da ci gaban ƙasa da su, sannan a sakar wa Nijar kadarorinta, a kuma buɗe mata iyaka da dai sauran abubuwan da ƙungiyar ECOWAS ta sa wa takunkumi. Su sojojin juyin mulki ƙarƙashin jagorancin Abdulrahman Tchiani sun cika alƙawari. Sun samar wa ita wannan ƙungiya ta ECOWAS wajen zama, wato masauki, sun kuma ba su damar shigowa Nijar. To tun da fari dai ita ƙungiyar ta ECOWAS ita ce ta fara karya alƙawari, inda ta turo da wasiƙar cewa ba a ba ta izinin sauka a filin jirgin Nijar ba, shi yasa ba za ta zo ba. Sojoji suka duba suka ga cewa lallai sun daɗe da ba da wannan izini, kuma izinin suna da tabbacin ya je hannunsu. Bayan ɗan lokaci sai ECOWAS ta ƙara sanar da sojojin cewa ba fa za ta ma samu halartar zuwa ba gabaki ɗaya, saboda jirgin da za ta hau ta zo ya samu matsala. A ce ƙasa kamar Najeriya, ƙasa kamar Benin, ƙasa kamar ga su nan barkatai, a ce duka waɗannan ƙasashe an rasa jirgi da za a ba wa wannan ƙungiya ta yi amfani da shi wajen zuwa Nijar. Sannan kuma a ce shugaban ƙasar Nijar da shugaban ƙasar Alassane Ouattara, shugaban ƙasar Senegal, sun yi tafiya zuwa ƙasar Faransa da ga faruwar wannan abun, ai akwai alama ayar tambaya. Kuma zargin da ake na cewar Faransa tana da hannu a cikin abubuwan da ECOWAS take yi dumu-dumu ya tabbata cewa waɗannan shugabannin ECOWAS ɗin 'yan anshin shatan ƙasar Faransa ne. To za mu saka ido mu gani, kuma za mu ci gaba da yin Allah wadai da ƙungiyar ECOWAS har sai an samar wa ƙasar Nijar mafita, an ba ta haƙƙinta. Domin ba a kafa ƙungiyar ECOWAS don haka ba, kuma ba za a ci gaba da yin haka ba. Dole ya zamana a bar 'yan Nijar su zauna da waɗanda suke so a cikin ƙasarsu.
Ba a daina musu katsalandan, a daina sa musu baki. Muna fatan alkhairi, muna roƙon Ubangiji Allah ya taimake mu baki ɗaya.